Shirinmu na yau, Juma'a 5 ga watan Agusta shekara 2022. Labari mafi ɗaukan hankali a yau shine labarin da Osinbajo ya ce wa sojoji dole su ƙara ƙaimi wajen ganin ƙarshen bayan ta'addanci, sannan ya ce kuma dole sai sun fito sun fitar da alƙalma na kuɗin da suka kashe. Allah ya sa mu dace. Jaridar mu ta farko, jaridar Daily Trust. An bayyana Lalong a matsayin wanda zai jagoranci kamfe na Tinubu, shafi na 25. A ƙarshe Atiku ya je wajen Wike don neman sulhu, shafi na 25 shi ma. Shekaru 8 bayan da gwamnatin tarayya ta fitar da dala biliyan 20 don inganta makarantu, gwamnati ta fito da sabbin tsare-tsare, shafi na 22. Osinbajo ya umarci sojoji su yi bayani kan yadda suka kashe kuɗaɗen aikinsu, sannan ya ce ya kamata a ce zurfin tunaninsu ya fi na 'yan ta'adda, sannan ya goyi bayan ƙara ƙaimi kan ƙera makamai a cikin gida. Kashe kuɗi da sojoji ke yi ba tare da bincike ba ka iya mayar da Najeriya tattalin arzikin yaƙi, in ji wani masani, duk a shafi na 5. 'Yan canji sun yi asara matuƙa yayin da naira ta samu ƙarin darajar naira 70 a kwana 3, shafi na 18. Wani matashi ya kashe mahaifinsa don ya yi wa uwarsa kishiya a Suleja, shafi na 17. Jami'ar Kaduna ta KASU ta ce dole ma'aikatunta su janye daga yajin aikin ma'aikatan jami'a. Ma'aikatan sun yi biris da umarnin, shafi na 6. Gwamnatin tarayya ta nemi kamfanin Google ya hana 'yan ƙungiyar ta'addar IPOB yin amfani da manhajojinsu, shafi na 4. Sai dalilan mu ta gaba, jaridar This Day. Najeriya na samun asarar dalar Amurka biliyan 7 a kowace shekara saboda ƙarancin iskar gas. Babban bankin CBN ya buƙaci masu gudanar da kamfanoni masu zaman kansu da su dinga kai ajiyar kuɗin waje, wanda ya haɗa da dalar Amurka da sauransu, bankuna don samun sauƙin ƙarancin su. Bai kamata a dinga danganta gazawar Buhari da Tinubu ba, in ji Oshiomhole. Gwamnatin tarayya ta amince da haɗin gwiwa da 'yan kasuwa don gina tashar teku mai zurfi ta Badagry don samar da dala biliyan 53 da miliyan 600. Jaridar mu ta ƙarshe a yau, jaridar The Nation. Kotu a Birtaniya ta ɗage zaman shari'ar Ekweremadu kan safarar sassan jikin mutane zuwa 30 ga watan Oktoba, shafi na 28. Ta'addanci bai taɓa noma ba, shafi na 30. APC a jihar Osun ta tafi kotun zaɓe kan zaɓen gwamna da ya gabata a kwanan nan, shafi na 27. Mun sha wahala kafin zuwan wannan gwamnatin a jihar Kwara, in ji hukumar samar da ilimi ta bai ɗaya ta jihar, shafi na 28. PDP za ta iya yin nasara ba tare da Wike ba, Atiku ya shaida wa kwamitin amintattun jam'iyyar, shafi na 4. Gwamnatin tarayya da kamfanin Google sun kulle yarjejeniya don toshe tashoshin YouTube masu barazana ga tsaro, shafi na 4. Lalong zai jagoranci kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na APC, shafi na 28. Za a rataye wanda ya kashe wata mata mai neman aiki a Akwa Ibom, shafi na 5. Da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Idan yau ne farkon zuwanka da 360, kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙarar sanarwa domin samun sanarwa a duk sanda muka saki sabon shiri. Jazakumullah, sai mun sake haɗuwa wani shiri na daban.